Daga cikin ajaibu na wannan aikin, ikon Allah, zaka ƙulla alaƙa da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ina nufin ta hanyar mafarki. Daga cikin alaƙar kuma shi ƙulla alaƙa da Sayyidina Ali ta hanyar mafarki, wato wani matsayi ne babba wannan aikin. Idan wannan aiki ya kuɓuce maka ranar Lahadi da daddare baka samu ka yi shi ba, to sai ka tara ranar Alhamis da daddare sai ka yi wannan aikin. Wannan aikin zaka ga abun mamaki idan ka yi shi. Mun saba ba da ayyuka makamantan wannan, kuma mutane suna ganin ababen mamakai, suna samun amsoshin tambayoyinsu da suke so su yi ta hanyar mafarkai. Da yawa istikhara manamiya zai yi wuya ka samo ta a cikin wani asari na sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda. Amma idan ka zo bayan sahabbai zaka samu bayin Allah suna da addu'o'i da suke yi na ko kuma wasu ayoyi da suke karantawa, sai Allah ya nuna musu wani abu a cikin mafarki kuma sai su gani. Wanda suke gidan nan shaida ne, mun ba da ayyuka da dama wanda za mu ce mutum ya yi tambaya a mafarki kuma sai ya samu amsan da yake nema. Irin ayyukan su ya mugisu a githni bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim. Kai tsaye in kai za a gaya maka a ce aiki kaza za ka yi akan buƙatanka. Wannan muna faɗa muna ƙara nanatawa, mutumin da yake jin tantama ma ya koma ya je ya yi aikin ya gani. Za a zo a bashi amsa akan tambayar da ya dangane da aikin da zai riƙa ya zame masa mafitar buƙatarsa da izinin Allah. To wannan aikin kamar yadda ake gani, kamar yadda za mu faɗe shi, wato ana ganin al'amuran abun mamaki idan an yi wannan aikin. Kana da wata buƙata kana so ka ganta a cikin mafarki, yaya menene abin da yake akwai a cikin al'amarin, da kuma shauran wasu al'amura na duniya, ababen mamakai na duniya da kake so ka gani, to ka zo ka yi wannan aikin kafin ka kwanta bacci, sai ka kwanta bacci, za ka sha mamaki. Domin surar da za mu faɗa dama ita surar alat ce. In dai so kake a ɗan baka wani labari, dama alat tana yi, ma'ana ta tashe ka daga bacci kenan. Wannan shi ma la shakka fihi mujarrabun. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sura ita ce suratul zalzala. Idza zulzilatil ardu kenan. In an karanta ta akwai wata huɗuba da zaka karanta bayan ka karanta ta, wato wata addu'a kenan da zaka yi. Kuma adadin ba yawa, adadin ƙafa 7 ake karantawa. To sai ko addu'ar ake karanta ƙafa ɗaya, bayan an karanta sai ka faɗi buƙatarka. In ka karanta iza zul ɗin ƙafa 7, to sai ka karanta wannan addu'ar ƙafa ɗaya. Ga addu'ar kamar haka. Afwan. Ya mala'ikata rabbi bi haqqi hadhihi surati wa man anzalaha wa man nazalat alayhi wa bi haqqi asma'illahi alaykum wa ayatihi tammati illa ma akhbartumuni fi lailati hazihi. Sai ka faɗi buƙatarka da Hausa, ka faɗa buƙata ta kaza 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 kaza. Bayan ka faɗi wannan, ya mala'ikata rabbi bi haqqi hadhihi surati wa man anzalaha wa man nazalat alayhi bi haqqi asma'illahi alaykum wa ayatihi tammati illa ma akhbartumuni fi lailati hazihi. Sai ka faɗi buƙatar da kake so a nuna maka a baccin, zaka gani da izinin Allah. Ma'assalam.